Abu ɗaya muke so. Babi na 43. Bismillahirrahmanirrahim. Ya kawo ɗaya Japan ta zo ta gama haukanta, ban taɓa kuskuren kallonta ba. Mami, mijina shine alƙiblana, duk inda ya saka kai nan nake sakawa. Mami, baki isa ki ja da ikon Allah ba don mutuwa za ki yi. Kin isa ki hana Yaya Ahmad aure? Eh, ɗanki ne, amma Papa baki isa ki hana shi yacce yake so ba. Ita kanta rayuwar auren ibada ce, amma kin ɗauki naki gidan auren kamar ke ce kika sama wa kanki miji mai kuɗi mai babban matsayi. Kina tunanin don kin hana a yi wa Lina kishiya ke tsira kika yi? Ina Linar take? Ta gudu garinsu. Matar da bata san ta kula da ɗanki ba ita kika fifita, ganin ta samu madafar ikonta. Kin samu Yaya Ahmad mutum mai biyayya, domin da ni ce babu abin da za ki hana ni, amma kika toshe shi. Ko da yake rabonsu ne baya kusa, amma da rabon na kusa wallahi da kin mutu. Ga shi sa'ar 'yar cikinki ta ƙwace miki miji, mutumin da baya fashin sallar asuba, yau ya yi da matar shi a ɗaki. Mami, ke mahaifiyata ce, don Allah ki daina, mu ma za mu samu natsuwa a gidan aurenmu. Jifar ɗan wani da mugun nufi ya janyo ma Nas da Malika cikin mugun yanayi. Yaran tsoron dawowa gida suke, tunda sun ƙunso abin kunya. Yumna da Kuwaila ba su ne karuwan yaranki da kike faɗa ba? To yau ga naki wanda kika shirya da hannunki sun faɗa karuwancin na gaske, don haka ki guje aibanta ɗan wani, ke ma sai Allah ya dubi bayanki, don alkhairi danƙo ne. Duk wannan maganar bai sanya Mami jin komai ba, sai ma wani kallon banza da take yi wa dariya. Cikin ɓacin rai ta ce, "Ke ba ni ce na haife ki ba, ba ki kishi na a matsayin mahaifiyarki. Sarina, ba zan miki baki ba, amma ki je Allah zai nuna miki abin da kika min." Cikin kuka ta kalli Hajiya wacce ta jima da fitowa ta ce, "Hajiya, kin ga abin da suke min ko? Abubakar rabona da shi tun jiya da zai shiga ɗakin matar shi. Yau na je da niyyar na yi mishi magana suka kusan banke min fuska da ƙofa. Hajiya, daga aure jiya har ya ji daɗin sabuwar gindi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mami, miye kike yi ne haka? Wani irin masifa ce ta sauko miki? Ban hana ki ki yi kishin mijinki ba, amma kiran komi haka babu. Wallahi zan tsine miki Sarina. Wai miye na yi miki ne da na yi deserve abin da kike yi min ne? Sarina, anya kina neman albarka kuwa? Hajiya, kin ga abin da Sarina take min? Hajiya, zuciyata za ta buga. Yana tsaye a bakin ƙofar Hajiya riƙe da kwaf ɗin mug yana shan kofi. A hankali ya ɗauki wayar shi ya kira lambar Papa. "Barka da hutawa. Don Allah ko za ka fito, akwai matsala ne. Mahaifiyarmu ta yi kuskure, amma a yi treating ɗinta ta wannan hanyar. Za mu iya jin zafin abin da aka mata, don Allah ka fito." Ya kashe wayar yana shan tea ɗin yana jin sautin kukanta yana taɓa shi ainun. Ƙura mata ido ya yi a ranshi ya ce, "Mutumin da bai san matsala ba a duk lokacin da ya shigo cikinta ya fi kowa shiga damuwa." Wasa-wasa Papa bai fito ba sai da ya kashe minti 40 da wani abu kafin suka fito shi da amaryar shi cikin shigar alfarma. A natse take tafiya yayin da shi ma yake takowa. Kallon juna Sarina da Halwani suka yi tare da sakin murmushin jin daɗi. Halwani ya nuna mata hannu. Ita kuma ta ce "Perfect match", don sun dace da juna. Fuskarsu ɗauke da murmushi har suka iso falon. Zama suka yi a ƙasa. Cike da kunya Safiya ta gaida Hajiya tare da girmamawa, fuskarta a sake ta amsa. Mantawa suka yi da Mami aka shiga hirar duniya. Kuka ne ya ƙwace mata ta ce, "Hajiya, na kawo kukana. Kuma kin biye wa mutanen da suka zalunce ni." Shiru Hajiya ta yi sannan ta ce, "Turai, maimaita abin da suka yi miki, Hajiya." Nan Mami ta shiga rattabo bayani masu sanya mutum jin kunya. Sulalewa Sarina da Halwani suka yi don kishi ya haukatar musu da uwa. Ita kanta Hajiya sai da ta yi dana sanin maimaita bayanin don kunya kamar ta nutse a ƙasa. "To ni dai ban san lokacin da wannan abin ya faru ba, amma don Allah meye amfanin haka? Fiya, tashi ki bar nan." To, ta miƙe a hankali ta yi komawarta sama. Hajiya, ki ji wai, Fiya, ko ni bai taɓa faɗa min sunan soyayya ba, amma da yake wannan gindinta ya ji kayan mata har da wani Fiya koma sama. Ga abin dariya ba hali. Kasa magana ya yi yana kallon yacce ta susuce daga jiya zuwa yau. "To ki yi haƙuri, tashi mu je." Miƙewa Hajiya ta yi ta bar musu falon. A ranta tana cewa daga jiya zuwa yau kin rasa farin cikin da kike rusawa wasu. Hajiya na barin falon Mami ita ma ta miƙe ya bi bayanta. Ita nan sai ta ƙwace mijinta sai juya ɗuwawu take. Murmushi kawai ya yi don yanzu babu amfanin su yi rigima. Suna shiga ɗaki ta cire kayanta. Tsabar kishi closet ɗinta ta shiga ta fara duba kayanta. Har ta ciro wata night gown ta saka tare da sake tumbi. Allah yana da kyau ku nemi maganin rage tumbin nan.
Wai me yasa kike haka ne Karima? Wannan ba girmanki ba ne, me kike so yarinyar nan ta ɗauke ki? Ke fa ba yarinya ba ce, amma dubi jikinki, don Allah ki yi haƙuri ki daina biye wa zuciyarki, tana hango miki abin da ba shi ne ba. Cikin ruɗaɗɗiyar kuka ta kalle shi ta ce, "Shi kenan, sun jiƙa sun baka ka sha. Habu ni kake gaya wa abin da ya maka sabida ka ci abu. Dube ni da kyau, ni ce Turai ɗinka fa." Ta faɗi haka tana mai riƙo fuskar shi. Ta ba shi tausayi amma sanin babu ikon ya yi mata wani abu ya janyo ta jikin shi ya rungume ta. Ai kuwa ta kuma narke mishi tana faɗin, "Gaya min me kake so na yi yacce za ka fara surutu da ƙarfi idan kana kaina?" Janye jikin shi ya yi cikin takaici ya ce, "Ya ina taro ki kina kuma ɓallewa? Dama ki ce maƙale kika yi mana, to kuwa za ki mutu da baƙin cikinmu, don yanzu na fara sambatu. Ban da abinki miye dakata min, ka sha ruwan gindi. Ke ni ban son shirme, wannan wane irin iskanci ne? Za ki sa ni a gaba da fitina na hana ki gyara naki ne ko na ce kar ki gyara ne, ko na miki iyaka da gyara kanki ne? Wallahi zan saɓa miki. Wayyo Allahna na shiga uku na lalace. Shi kenan Alhaji Abubakar ya ci sa'ar 'yar shi yana zagi na har da neman duka na. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni ce yau duniya ta juya min baya." Ko kallonta bai yi ba ya saka kai zai fita. Ta fashe da kuka tana cewa, "Allah sai ya saka min, ka gama da ni ka auro 'yar jinjira kana wulaƙanta ni." Zagi masifa ita ɗaya kamar wacce aka yi wa wani abu. Sis, miye kike ganin ya dace mu taimaka wa Mami da shi? Don zan koma bakin aikina tunda babu batuna. Ya ƙarasa a sanyaye, yana kallon Sarina. Shiru ta yi cikin tausayin yayan nata ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Halin Mami sai ita, babu wani abu kawai ka yi tafiyarka, ni ma nan da kwana 10 ina zuwa. Sai batun Yumna don Allah kar ka bari wani ya shigo tsakaninku." Jinjina mata kai ya yi sannan ta bar shi a falon shi ma ya fita. Swiping ɗin wayar shi ya yi idanuwan shi ya sauka a kan hoton bebin shi. Tashi ya yi ya faɗa banɗaki ya yi wanka sosai, sannan ya fito ya shafa cream da body splash sannan ya shirya tsaf cikin gezina sky blue. Bayan ya fesa turare ya fito. A hankali ya sauko cikin yanayin shi na sanyi ya duƙa tare da ɗaukar gyaɗar da yake gaban Hajiya ya ce, "Bari na duba wani saƙo a wani kamfani. Allah ya dawo da kai lafiya," ta faɗa tare da sakin murmushin jin daɗi don ta san gurin Yumna zai wuce. Kasuwa ya shiga ya yi mata sayayya sosai sannan ya juya kan motar shi. Tafiya nake amma bana fahimtar abin da Asabe take cewa a kan saurayinta da aka kawo kayan na gani ina so. Ande, wannan wani irin damuwa ce da za a yi miki magana ki yi wa mutane wulaƙancin da ranki ya raya miki? Murmushi na yi cikin natsuwa na juya idanuwana tare da saukewa a kan shi yana tsaye ya harɗe hannun shi a ƙirji. Wani irin abu na ji ya duro min, iya haɗuwa ya haɗu. Sunkuyar da kaina na yi da na iso gurin shi zan wuce. Abokin Abban ake gasawa? Cak na tsaya, to miye laifin uncle? Na gaza fahimtar kuskuren shi. Tsayawa na yi a gabansa ina wasa da wayar caji na, don shi na je karɓowa. Me ya samu wutar ku? Caraf Asabe ta ce mishi ai ya lalace ne garin sare bishiyar dabino. Gyaɗa mata kai yayi sannan ya kalle ni. Ganin ba ni da niyyar kula shi ya ce, "Shigo ina son magana da ke." Sannan ya leƙa cikin motar ya ɗauko kuɗi masu yawa ya miƙa wa Asabe. Ta amsa tana ta godiya. Da sauri ta shige cikin gidan tana murna. "Don Allah shigo mana." Ba musu na shiga cikin motar, sannan na gyara zamana ban rufe motar ba. Kallo na yayi na wasu lokuta kafin ya riƙo hannuna ya ɗaura a ƙirjin shi. Ji yacce yake bugawa Yumna, tsakani da Allah kika hora ni, kuma kin yi min abubuwan da zan iya rabuwa da ke, amma na kasa. Kin san dalili? Sabida son ki halitta ce a zuciyata. Tausayi ya bani, amma kuma bana jin a raina zan iya samun damar da na samu a kan shi. A hankali na janye hannuna daga ƙirjin shi ina kallon waje, yacce yara suka fito sabida labarin da Asabe ta ba su. Manemin Yumna ya ba ta kuɗi. Kunya ce ta kama ni amma shi ko a jikin shi. Fitowa ya yi ya kuma ɗibar wasu kuɗin ya raba musu. Sai da ya raba musu sosai sannan ya dawo cikin motar. Cikin hikima ya ja murfin motar ya rufe tare da tada motar zai bar ƙofar gidan.
Wallahi na san halin kayana bai da sauƙi idan muka keɓe. A razane na kalle shi kamar zan fasa kuka na ce, "Don Allah kar ka kai ni wani wurin." Kashe motar ya sannan ya janyo ni jikin shi yana cewa, "Babu inda zan kai ki, na kasa haƙuri ne don ban yi niyyar zuwa ba sai shekara mai zuwa." Hannun shi ya saka a fuska na ya matso da shi dab da nashi ya ce, "Ina kewar ki." Daga haka ba zan ce na so ya raba bakin shi da nawa ba. Ƙara rungume shi na yi ina sauke ajiyar zuciya tare da wasu irin ƙwalla na zuba daga idanuwana. Kwana biyun nan ina kewar shi. A sannu yake shafa bayana har ya tabbatar na yi shiru, sannan ya janye ni daga jikin shi don ya ji motsin namar wandon shi. Kaina a kafaɗar shi, ina wasa da hannuna a ƙirjin shi. Daga ni har shi babu wanda ya yi magana, sai dai shirunmu ya fidda ma'anoni na musamman. Sai da muka fi awa ɗaya kafin na janye kaina na shiga ƙoƙarin fita daga motar, ya riƙe hannuna yana kallona. Sabon layin MTN ya miƙa min tare da cewa, "Ki saka a wayarki, sannan ga ATM card ɗinki na bankin ki, na maida miki kuɗinki ne. Idan kina da buƙatar wani abu za ki iya ke bari na fasa baki sabida kuɗin wancan mugun abun ne ma. Maganar karatunki ina ga za ki koma makaranta, amma ban sani ba ko a nan ne ko za ki bi Hajiya." A'a, bani zuwa ko ina, zan zauna abuna, kawai dai zan duba na gani nan na fara zuwa. Ni burina ki tafi makarantar ki ƙare secondary school, don matuƙar kika shigo gidana babu ke babu karatu, iya gaskiyar kenan. Murmushi na tare da kallon shi na ce, "Kana da tabbacin za ka same ni ne? Ko kana da yaƙinin za ka iya tsallake rijiya da baya sakamakon shaɗin da ka sha? Uncle Halwani a take za ka zube idan ka ji sanda." Ke ba ki iya ƙwarara gwiwar mutum ba ne? Ya tambaye ni tare da tsare ni da ido. Kama hannun motar na zan fita ya riƙo hijab ɗina. Juyawa na ina kallon shi. Ya za ki tafi bayan ba mu gama magana ba? Maganar ka ce ba ta da wata fa'ida, sabida ciwon kai zai sa ni. Makaranta kuma ba na so, sabida har yanzu ina nan da halina. Kawai kare kaina nake da abin da ke cikin wandon maza. Don Allah ka bar ni da karatun nan, don wallahi zan iya cinye har shugaban makarantar ma. Murmushi ya sannan ya kaɗa kanshi ya ce, "To ba damuwa, amma maganar ba zan iya shaɗi ba wallahi bai taso ba zan iya." Cikin jin haushi na zabga mishi harara na ce, "Mai yasa kake ji da kanka ne? Kai waye da kake jin za ka shiga wasar mutuwa? A madadin ka ce ba za ka shiga shaɗin ba, kai da za ka ce ba za ka shiga ba ko za a yi wani abu, to Allah ya baka sa'a." Dariya yake har da kifa kanshi a samar motar shi, yana kallon yacce nake masifar. Fisgo ni yayi zuwa jikin shi na fashe mishi da kuka, ina make damtsen hannun shi. "To meye kuma na kuka? Ke da kike son na karaya, shi ne kike kuka? Kar na bari a dake ni da sanda kenan." Ban iya ba shi amsar da yake buƙata ba, domin duk yana da su. Kuka ne kawai nake mishi. Ya yi juyin duniyar nan na yi shiru fir na ƙi. Sai da ya kunce wandon shi ya tura hannuna ciki. Da sauri na cire, ai kuwa ya fashe da dariya. Tura mishi baki na ina ƙunƙuni. Haka ya biye min na yi ta bashi ciwon kai da wahala. Da ƙyar ya.